Lakum, baya halasta gare ku, ku musulmai, an tarithun nisa a karhan, ku dinga ƙarfi da yaji ku dinga gadar mata. So da sun saba a jahiliya, idan mutum ya mutu ya bar mace, ‘ya'yan mutumin nan za su gaji wannan matayen kamar yadda za su gaji dukiya da sauran bayin da mutumin ya bari da dawakai da sauransu. Ana haɗawa duk da matan a cikin wannan. Matar da aka gada za ta iya fansar kanta, ta biya kuɗi kamar a matsayin sadaki ko kuma fansa, sai ta ba su don su ƙyale ta in tana so ta je wani wuri ta yi aure. Mun gane? In ba haka ba kuma za a riƙe ta a matsayin wani zai gaje ta a matsayin mata, ko ta so ko bata so ba. So ko a gaje ta a matsayin mata ko kuma ta zama a matsayin dukiya, Ubangiji ya hana su kamar yadda suke yi a jahiliya da. La yahillu lakum an tarithu nisaa karhan wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Al'adlu mun yi magana akan sa a baya, shine ku hana su yin aure litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, saboda wata dukiya da suka mallaka ko suke da ita su kuke ku haɗe ku cinye gaba ɗaya. So wani lokaci ko dai su fanshi kansu da dukiyan nan ku ƙyale su, ko kuma su yi ta zama ƙarƙashin ku ba tare da kun aurar da su ba, kuma kila ba auren su kuka yi ba. So malam yake cewa a cikin hadisin mu da aka hadisin farko daga Abdullahi bin Abbas alaihi ridwanullahi ta'ala, da yake batu akan wannan ayar, yake cewa kana ar-rajulu idza mata kana awliya'uhu ahqqa bi imra'atihi min waliyyi nafsiha. Yace a jahiliya idan mutum ya mutu, kana awliya'uhu ahqqa bi imra'atihi, waliyan wannan mutumin da ya mutu ko ƴan uwansa ko magadansa su suka fi cancantar wannan matarsa da yake tare da ita min waliyyi nafsiha, sama da waliyinta wanda yake aurar da ita. So yanzu babanta ma ba da ta cewa akai, in gane, wanta bai da ta cewa a kanta in dai mijinta ya mutu, sai abin da ‘ya'ya da sauran magada suka yi akan wannan matar. Yake cewa in sha'a ba'dhum zawwajaha, wasu daga cikinsu in sun so kawai a cikin ‘ya'yan ko cikin wanda za su yi gado, wani zai ce kawai a haɗo min da ita, sai ya haɗa ya aura, ta so ko bata so ba, ta zama mai kamar dukiya. Ya ce au zawwajuha, ko kuma su aurar da ita a wanda suke so. Ya ce akwai wani abokina, akwai wani yaron gidana, bar kawai in bashi wannan ya je ci gaba da zama da ita. Ya ce wa in sha'u lam yuzawwijuha, in sun so kuma sai su ki aurar da su, sai ta zama a haka. Ce fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka cewa kada a dinga yi wannan matan adlu,